Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Saka yarinyar mijin Nurse Nadiya yayi cikin akwati yayin da ya nufi hanyar waje da ita. Saka akwatin yayi a bayan mota yayin da kukan jaririyar kawai kake ji domin ta kasa shakar iska daga cikin akwatin. Idanuwanta waɗanda suka yi bulo suka ƙara rinewa sosai saboda kuka. Buɗe gate ɗin yayi sannan ya koma motar tare da shiga ciki. Ya tada motar, daga bisani ya fita daga cikin gidan. Sai da ya tafiya mai nisan gaske yayin da gaba ɗaya mutane sun rurrufe shagunansu saboda dare ya ratsa sosai. Can ya samu guri a tsakiyar titin da babu kowa ko kuma mai wucewa, balle a samu mai ganin sa, yayi fakin ɗin motar. Sannan ya fito daga cikin motar tare da buɗe bayan boot. Ya fito da akwatin daga ciki. Sai da ya tabbatar da babu mai ganin sa sannan ya ajiye akwatin a tsakiyar hanya inda mutane ke wucewa. Daga bisani ya bar wajen da sauri tare da shigewa cikin mota ya bar harabar wajen baki ɗaya. A ɓangaren ɗaya jaririyar kuwa da waɗannan birran suka taimaki uwarta, babu abin da take yi sai kuka. Yayin da namun daji suka bi ta da kallo. Nan take wasu daga cikin birurrukan suka fara ɗanewa kan bishiya, suka nufi gidan zuma tare da ɗaukar kashin zuma suka nufi inda jaririyar take. Suna isa suka saka mata a baki. Nan take ko ta fara tsotsar zumar tana yi tana kuka. Ɗaukar ta gwaggon biri yayi tare da ɗora ta akan cinyarsa a yayin da ya yi mata lulluɓi da ganye, sannan ya fara bata zumar da kansa. Nan da nan gaba ɗaya namun daji suka tsaya tare da zagaye su. Take ko jaririyar ta kalle su tare da sakin murmushi. A ɓangaren ɗan ta sahu kuwa, bayan an kamo shi, saka shi suka yi a cikin sel yayin da suka fara jibgarsa ta ko'ina, sai da suka tabbatar ya jigata sannan suka ƙyale shi. Zama DPO yayi yana kallon sa ya ce, "Shin wane ne ya tura ka don ka taimaki Miss Laila? Ba za ka faɗa ba sai an ƙara maka duka ko?" Ɗago nan idanuwansa ɗan sandan ya yi sannan ya ce, "Ni ɗin jami'i ne, kuma doka ba ta yarda jami'i ya daki jami'i ba tare da wani ƙwaƙƙwaran hujja ba. Sannan kotu ba ta baka damar yin hakan ba. Muddin kotu ta gano, to tabbas sai an cika tarar maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma a dakatar da kai daga aiki." Baki sake DPO ke kallon ɗan sandan sannan ya ce, "Ni tun da nake ban taɓa ganin ka a cikin rukunin 'yan sanda ba. Ƙarya kake, kai ɗin ba ɗan sanda ba ne. So da kake ka faɗa abin da zaka kare kanka da shi. To ni kuma ba zan bar hakan ta faru ba. Muddin ina nan sai na tabbatar da cewa kotu ta hukunta ka bisa ƙwararan hujjojin da nake da su a kanka. Don haka ka faɗa min gaskiya domin a sassauta maka hukuncin da za a yanke maka." Murmushi ɗan sandan ya yi sannan ya ce, "Ko za ka kai gobe kana duka na tare da tambaya ta, ba zan taɓa faɗa maka ba, sai dai ka yi dukkan abin da kake yi idan za ka iya." Tashi tsaye DPO ya yi sannan ya ce, "Ok, haka ka ce? Na yi dukkan abin da nake ganin zan yi ko? Shikenan, za ka ga aiki da cikawa." Yana kaiwa nan ya ƙwalla wa jami'ai kira. Nan da nan ko jami'ai suka hallara a cikin sel ɗin yayin da ya ce da ɗaya daga cikin jami'an da ya ɗauko masa iron. Nan da nan jami'in ya ɗauko masa dutsen guga kamar yadda ya buƙata. Saka iron ɗin ya yi a jikin socket wanda ke a kunne. Yayin da ya saka suka tuɓe masa kaya. Ɗaukar dutsen gugar ya yi wanda ke fitar da tururi saboda zafi. Sannan ya kalli jami'in ya ce, "Zan ƙara tambayar ka a karo na ƙarshe. Idan har baka bani amsar da nake buƙata ba, zan ɗora maka wannan dutsen a jikinka." Cikin rashin tsoro ko fargaba, ɗan sandan ya kalle shi sannan ya ce, "Me kake jira? Maza ka aiwatar da abin da kake niyya mana. Kada ka yi tunanin za ka tsorata ni da wannan dutsen gugar. Idan wahala ne, jikina ya saba da wahala. Akan na faɗa muku gaskiya, na gwammace na fuskanci kowane irin tsanani ko duka. Don haka maza ka fara, ina jiran ka." Kallon jami'an DPO ya yi yayin da ya saka suka kwantar da ɗan sandan. DPO bai yi wata wata ba, ya ɗora iron mai zafi a cikin ɗan sandan. A gefe guda kuma wani dattijo ne ke faɗin, "Haba Zainab, kina magana kamar waje bata san kaddara ba, haihuwa fa ta Allah ce. Na san muddin lokacin mu yayi za a kwankwasa mana ƙofar alkhairi ne, don haka dan Allah ki daina kuka. Likita ya ce idan kina shan maganin ki akan lokaci za a samu sauƙi." Dattijon ya faɗa yana mai ci gaba da tuƙi. Matar da ke kusa da shi ta ɗago da jajayen idanuwanta tare da ɗorawa a kansa sannan ta ce, "Mai gida, me kake so na yi to? Yanzu kimanin shekaru 10 kenan muna ta fafutuka wajen neman haihuwa. Ta yaya kake tunanin ba zan yi kuka ba? ‘Yan uwanka da mahaifiyarka gaba ɗaya sun sa min ido. Kuma ni ma ban taɓa ganin laifinsu ba, saboda babu wata uwa da za ta so ta bar duniya ba tare ta ga jikanta ba. Ni kawai ka bar ni na ci gaba da kuka na, ko zan ɗan samu sassauci a cikin zuciyata." Girgiza kai mutumin ya yi sannan ya ce, "Kar ki damu Zainab, Allah yana sane da mu. Insha Allahu next week za mu je America domin a duba ki, kin ji? Kuma da yardar Allah komai zai yi daidai." Da wani irin sauri ya ja wani mugun birki. Saurin ɗago da kai Zainab ta yi ta ce, "Menene ya faru kawo mai gida?" Fita daga cikin motar mutumin ya yi yayin da ita ma matar ta fito waje. Kallon akwatin mutumin ya yi sannan ya ce, "Kin ga wani akwati? Ina tunanin wani ne ya manta shi a wajen nan." Kasa kunne matar ta yi a jikin akwatin, ta zaro idanu waje ta ce, "Kamar fa na ji motsin wani abu a ciki."
Don Allah ka zo mu tafi, kada wani abin cutarwar ya same mu. Yanzu fa dare yayi sosai, ya kamata mu bar wajen nan. Ki tsaya Zainab, zan je na ɗauki akwatin nan. Ke dai ki zuba ido ki gani. Ya faɗa tare da nufar inda akwatin yake. Addu'a yayi yayin da ya yi bismillah, sannan ya ɗauki wannan akwati. Jin da nauyi ya sa ya kuma tabbatar da cewa akwai wani abu a ciki. Zuwa yayi har gaban motarsa sannan ya ajiye akwatin. Dafa kafaɗarsa matarsa ta yi cikin tsoro ta ce, "Don Allah kada ka buɗe, ni kam ina jin tsoro. Kin ga Zainab, don Allah ki yi haƙuri ki bar na buɗe akwatin nan. Idan ba haka ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." Ya faɗa yana mai zuge akwatin. Sai da ya zuge akwatin gaba ɗaya sannan ya yi bismillah tare da buɗe murfin akwatin. Zaro idanuwa waje ga baki ɗayansu suka yi, a yayin da zuciyoyinsu suka fara dukan uku uku. Baki na rawa matar ta ce, "Me nake gani haka? Jaririya ce suka saka ta akwati? Wani mara imani ne ya aikata miki haka?" Fito da jaririyar mutumin ya yi sannan ya ce, "Yanzu ba lokacin magana ba ne, mu fara kai ta gida, in ya so gobe mu kai ta police station ko gidan rediyo domin bincikar inda iyayenta suke." Karɓe jaririyar matar ta yi ta ce, "A'a, babu inda za a kai ta. Za ta zauna tare da mu har tsawon ƙarshen rayuwarta. Me yasa iyayenta za su watsar da ita su bar ta a cikin wannan mawuyacin halin? Yanzu da a ce ba mu zo da wuri ba, ai da tuni ta rasa rayuwarta saboda rashin iska. Tunda har waɗanda suka haife ta ba sa santa, ni kam ina santa, kuma zan riƙe ta tamkar 'yar cikina. Ina santa kuma ina ƙaunar ta. Don haka kamar yadda ka faɗa, wani satin za mu bar ƙasar nan baki ɗaya domin mu je mu gina sabuwar rayuwa tare da yarinyar mu." Ta faɗa tana mai rungume jaririyar akan ƙirjinta. Bayan shekaru 10, kwance take akan benci a cikin aji, yayin da hayaniyar yara ya cika ajin baki ɗaya. Ɗago da rinannun idanuwanta ta yi, tare ɗorawa akan yaran da ke ta faman wasa a cikin ajin. A hankali ta ɗago fuskar ta gaba ɗaya. Masha Allah, baki na ya iya furtawa lokacin da na yi gamo da cute and pretty face ɗinta mai matuƙar kyawu. Limshe idanuwanta ta yi wanda suka kumbura saboda kuka, sannan ta buɗe su baki ɗaya. Miƙewa tsaye ta yi tare da nufar inda sauran ɗaliban ajin suke. Suna ganin ta iso wajen su, gaba ɗaya suka yi saurin barin wajen. Kallon su ta yi cikin shashshekar kuka ta ce, "Wai me yasa a koda yaushe kuke guduna ne idan na tunkari inda kuke? Ban san me na yi muku ba. Ni ma ina son kasancewa tare da ku. Ina so na yi wasa sannan mu yi karatu tare. Ba na jin daɗin zama ni kaɗai a cikin wannan makarantar." Ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Kallonta ɗaya daga cikin yaran ya yi sannan ya ce, "Kin ga Zara, mu ba za mu iya zama da 'yar magarƙama ba. An ce mamanki shaiɗaniya ce, tana kashe yara. Kuma ke ma a cikin magarƙama kika taso. Yayin da ita kanta wacce ta riƙe ki 'yar magarƙama ce. An ce gaba ɗaya ahalinki rabuwa suka yi da ke saboda ba za su iya riƙe ki ba. Mu ma kuma ba za mu iya zama ko mu yi tarayya da ke ba, saboda mu ma kada mu je ki kashe mu." Wata a cikin ɗaliban ta ce, "Ni ma mahaifiyata ta faɗa min cewa kada na kuskura na haɗa ƙawance da ke ko kuma na zauna da ke. Idan ba haka ba za ta dake ni. Don haka don Allah ki rabu da mu. Mu ba za mu zauna da 'yar makashiya ba." Kallon su Zara ta yi sannan ta ce, "Ƙarya kuke. Mamata ba muguwa ba ce. Idan kuka ƙara cewa mamata wai muguwa ce, sai na kai ƙarar ku wajen shugaban makaranta." Ɗaukar jakarta ɗaliban suka yi suka jefa mata a jikinta. Ana haka malami ya shigo cikin ajin, nan take kowannensu ya koma wajen zamansa. Amma banda Zara, wadda ke a tsaye sai faman kuka take yi. Kallonta malamin yayi ya ce, "Zara, me aka yi miki ke kuka haka?" Ta kalle shi cikin shashshekar kuka ta ce, "Malam, zagin mamata suke yi, kuma wai suna ce mai ‘yar magarƙama." Taɓe baki malamin yayi ya ce, "To ai da gaskiyarsu, inda mahaifiyarki mutuniyar kirki ce bata damfara al'umma ba, da ba za a dinga yi miki wannan kallon banzan ba. Don haka dukkan abin da aka yi miki, to ki kaddara cewa mamarki ce ta jawo miki. Da ni ne ma shugaban makarantar nan, da ba zan karɓe ki a makarantar nan ba wallahi." Durƙusawa Zara ta yi akan gwiwoyinta tana mai fashewa da kuka. Nan take ɗaliban ajin suka fara yi mata dariya, tare da fara tsokanar ta, yayin da suka fara jifanta da littafi. Miƙewa ta yi da sauri sannan ta fice daga cikin ajin. Ta nufi inda warders ɗin da ke mata rakiya zuwa makaranta, yayin da ta kalle su sannan ta ce, "Ina so ku maida ni gida yanzun nan," ta faɗa tare da shigewa cikin mota. Kamar yadda ta faɗa haka suka ja mota suka bar harabar wajen. Bai fi lokaci ƙalilan ba suka isa cikin magarƙama. Fitowa ta yi daga cikin mota tare da rugawa a guje ta nufo inda Hajiya Binta ke zama. Binta da kallo mutanen da ke cikin magarƙamar suka yi, ganin yadda idanuwanta suka kumbura ya sa hankalin kowannensu ya tashi. Da sauri sauran mutanen da ke ciki suka nufi inda take. Shiga cikin prison room da Hajiya Binta take ta yi, tana mai fuskanta ta ce, "Shin laifina ne idan na kasance 'yar magarƙama? Kowane yaro farin ciki yake yi, amma ni a koda yaushe babu abin da nake fuskanta sai baƙin ciki da ƙyama. Kuma na san duk abubuwan nan na faruwa ne saboda mamata. Da a ce bar ta fita bar ni ba, da hakan ba za ta faru ba. Na tsane ta, ba na son ta. Me yasa da za ta tafi bata kashe ni ba, amma ta bar ni a cikin kaɗaici?
Ta ƙara shi magana tare da fashewa da kuka mai ƙarfi. Da sauri Hajiya Binta ta isa gare ta tare da rungume ta. Ta ce, "A'a ‘yata, mahaifiyarki ba muguwa ba ce, ba da son ranta ta tafi ta barki ba. Mamanki tana son ki sosai, kuma kar ki damu, kin ji? Nan gaba mutane za su daina tsokanar ki, kuma za su daina gudun ki." "Shikenan anti, ki yi min alƙawarin cewa za su daina tsokana ta." Murmushi Hajiya Binta ta yi sannan ta ce, "Na yi miki alƙawarin cewa babu wanda zai ƙara tsokanar ki, Zara." Murmushin jin daɗi Zara ta yi sannan ta miƙe tsaye tare da ficewa daga wajen domin ta yi wasa. Bayan wasu shekaru 10 a can Amerika, babu abin da ke tashi a cikin mashayar nan in ban da kiɗa. Yayin da babu abin da kake gani sai mata da maza. Yayin da matan ke sanye da ɗingilallen siket, da shi da babu duk ɗaya. Can na hangi wata matashiyar budurwa wacce ba za ta wuce shekaru 20 ba a duniya, sai tiƙar rawa take yi. Yayin da gaba ɗaya turawan wajen idanuwansu a kanta yake. Ɗaya daga cikin mutanen da ke wajen ne na ji ya ce, "Diana." Jiyowa ta yi tare da baje gashinta. "Masha Allah," na farta lokacin da na yi kicibis da haɗaɗɗiyar fuskarta wanda ke ɗauke da light makeup. Kallonsa ta yi cikin cool voice ɗinta ta ce da shi, "How are you, John?" Ta faɗa da yaren Turanci na 'yan ƙasar America. Amsawa John ya yi da cewa, "I'm good, baby," ya faɗa yana mai ƙoƙarin shafa jikinta. Nan take budurwar ta ɗago da blue eyes ɗinta tare da ɗaga hannuwanta ta kwashe shi da mari. Nan take kuwa DJ ya kashe waƙar da ke tashi, yayin da gaba ɗaya idanuwan jama'ar wajen ya karkata zuwa kansu. Nuna shi ta yi da ɗan yatsa cikin ɓacin rai ta ce, "How dare you, John? Are you mad or something? Idan har ka ƙara yi min wannan shashancin, sai na yi maka abin da ya fi haka." Diana ta ƙara shi maganar tare da ɗaukar mukullin motarta sannan ta fita daga cikin club ɗin. Da sauri ƙawayenta suka bi bayanta. Nausar iska John ya yi yayin da ɗaya hannun shi ke dafe da kuncinsa. "Diana, Diana," haka ƙawayenta suka shiga ƙwalla mata kira, amma ko juyowa ba ta yi ba, ballantana ta saurare su. Haka ta shige cikin mota tare da jan motar ta bar harabar wajen. Girgiza kai kawai ƙawayenta suka yi yayin da suka koma cikin club ɗin. Tafiya mai nisa ta yi kafin daga bisani ta isa gida, ta yi fakin tare da fitowa daga cikin motar. Ta fara takawa da takalmin da ke kafarta mai tsini. Shiga cikin babban falon ta yi a tsorace, ta cire takalmin kafarta sannan ta fara sanda tana tafiya. Sai ta je dab da za ta hau kan matakalar ta ji muryar mahaifiyarta. Da gudu ta haye sama tare da shigewa cikin ɗakinta. Najeriya. Wannan wani irin shirme ne, Aliyu? Sama da yara 50 nasa aka yi safarar su zuwa ƙasashen waje. Amma yanzu sai ka ce min wai wani ɓoyayyen jami'i ya sake su sun tafi? Ta yaya hakan za ta faru? Na fi sama da shekaru 30 ina irin wannan aikin nawa a ɓoye, kuma yanzu rana tsaka ka ce min wai yaran da nake aikawa duk jami'ai sun karɓe su, sannan kuma sun mai da su gidajensu? Ka san dai wannan abin zai iya taɓa siyasa ta ko? Gashi zaɓe ya kusa. Idan har mutane suka gane abin da nake aikatawa, ta yaya za su yarda su zaɓe ni a matsayin gwamna? Ya zama dole ka sa a rufe wannan abin. Idan ba haka ba, sai na sa an ɓatar min da kai daga cikin wannan duniyar. Ɗago da fararen idanuwansa masu kyau da ɗaukar idanu ya yi, ya furzar da iska mai zafi cikin jin haushi da takaicin abin da ɗan majalisan yake aikatawa. Ya dube shi ya ce, "Kada ka dami yallaɓai, ko ta halin ƙaƙa ba zan bari komai ya fita ba. Na yi maka alƙawarin hakan. Yanzu zan je na samu MK a magarƙama. Na san yana da cikakken bayani game da wanda ya kunce yaran. Muddin ya faɗa min, insha Allahu zan zo na sanar da kai." Yana kaiwa nan ya fice daga ofis ɗin ɗan majalisar yayin da ya nufi inda motarsa take kai tsaye. Shiga cikin motar yayi tare da janta ya nufi hanyar magarƙama. Isarsa magarƙama ke da wuya ya tarar da wasu mata suna buga ƙwallon ƙafa. Tafiya ya so mai yayin da jami'ai suka tare shi. Nan take ya nuna musu ID card ɗinsa. Ganin shi ma jami'i ne yasa suka bar shi ya shiga. Sanye matashiyar take da kayan magarƙama yayin da take sarrafa ƙwallo cikin ƙwarewa a yayin da fuskarta ke ɗauke da farin ciki da annashuwa. Buga bol ɗin ta yi da ƙafarta na dama, cikin rashin sa'a kuwa bol ɗin ta bugi Aliyu. Zaro idanu gaba ɗaya mutanen da ke wajen suka yi tare da bin budurwar Aliyu da kallo. Cike da ɓacin rai Aliyu ya ɗaga daradaran idanuwansa tare da ɗorawa a kan bol ɗin cikin ɓacin rai ya ce, "Wacce banzar ce ta cilla min bol a jiki?" Amsawa budurwar ta yi da cewa, "Ni ce nan na bugo bol ɗin," ta faɗa tana mai juyo da kyakkyawar fuskarta. Sakar baki Aliyu ya yi yana kallonta yayin da ya rasa me ke masa daɗi. Ganin kamar ma baya cikin hankalinsa ya sa Zara faɗin, "Kai malam, miƙo min bol ɗina." Kallon kansa Aliyu ya yi sannan ya mai da kallonsa kan Zara ya ce, "Kina da hankali kuwa? Kin wurgo min bol maimakon ki bani haƙuri? Shine zaki ce na wani miƙo miki? Kin san ko ni wane ne?" Murmushi Zara ta yi tare nufar inda yake tsaye. Ta kalle shi ido cikin ido babu tsoro ballantana fargaba ta ce, "Babu ruwana da kai ko ɗin wane ne. Nan yanki na ne kuma gidana kuma cikin ta ka shigo. Sai abin da na ce haka ake yi. Don haka ka ajiye duka izzar da kake takama da ita ka watsar a gefe don ba za ta amfane ka da komai ba a wannan wajen."
Ɗaukar ball ɗin Aliyu ya yi sannan ya ce, "Da me kike taƙama? Waye ya tsaya miki a cikin gidan nan da har kika samu ƙwarin gwiwar faɗa wa ɗan sanda maganganu haka?" Dariya Zara ta kwashe da shi ta ce, "Ɗan sanda? Wai kai dama ɗan sanda ne? Shine kuma kake tunanin na ji tsoron ka? Akan me zan ji tsoron ɗan sanda? To ka saurare ni ka ji. ‘Yan sanda su ne suke min bauta ƙarewarta." Haɗe ransa Aliyu ya yi sannan ya ce, "Kada ki yi tunanin za ki ci mutuncin aiki da kuma kaki na wallahi. Ƙarya ne 'yan sanda su yi wa mai laifi wacce ke zaune a maƙarƙama bauta. Idan kuma da gaske kike, nuna min evidence." Girgiza kai Zara ta yi sannan ta ce, "To shikenan, yanzu zaka ga aiki da cikawa." Ta faɗa tare da juya bayanta sannan ta fara ƙwalla kiran jami'an da ke cikin magarƙama. Kafin kiftawar ido gaba ɗaya suka hallara a wajen. Mai da kallon ta Zara ta yi kan Aliyu ta ce, "Wani evidence kake buƙata kuma bayan wannan? Ka sani cewa waɗannan da kake gani su ne suke kai ni makaranta, suke kai ni siyayya, suke suturta ni, sannan su bani abinci a baki, kuma dukkan abin da na umarce su su yi nan take za su aiwatar. Domin DPO ɗinku shine ya ɗauki gaba ɗaya nauyin karatuna, har da ma na waɗannan jami'an. To faɗa min akan me zan ji tsoron ka bayan ni a cikin jami'an ma na taso?" Girgiza kai Aliyu yayi sannan ya ce, "Perfect. Amma sai dai ni hakan san bata yi min daɗi ba, domin bai kamata a ce jami'ai suna yi wa mai laifi bauta ba. Na yi Allah wadai da ku jami'ai, irin ku ne ɓata gari, a dinga tunanin cewa haka gaba ɗaya jami'ai suka taru suka zama ɗaya. Sai dai ni nawa aikin ya bambanta domin ba na ɗaukar shashanci." Ya faɗa tare da ajiye bol ɗin a ƙasa, sannan ya sa ƙafarsa ta dama ya taka ta. Nan take kuwa bol ɗin ta fashe. Ganin ta fashe ya sa shi sakin murmushi sannan ya ce, "Na fasa bol ɗin, ki dukkan abin da kike ganin zaki iya. Maza ki je ki kira ko ma wane ne, ko uwarki bata isa ta yi min komai ba." Nan take ran Zara ya ɓaci yayin da brown eyes ɗinta suka ƙara rinewa sosai. "Ni zaka fasa wa bol? Har kai wane ne da zaka faɗi magana akan mahaifiyata?" Ta faɗa yayin da ta juya tana mai da kallonta kan jami'an wajen, sannan ta yi musu nuni da su rufe ƙofar magarƙamar. Kamar yadda ta buƙata kuwa haka suka rufe ƙofar magarƙamar tare da datsewa da kwaɗo. Juyawa ta yi tare da kallonsa a hasale ta ce, "Me yasa zaka sako uwata a cikin maganarka? Shin kai baka martaba iyaye ne? Tunda har ka kuskura kai magana akan mahaifiyata, wallahi sai na yi maka abin da ko sau ɗaya ba za ka kuma ƙoƙarin zuwa magarƙamar nan ba." Mai da kallonta ta yi kan matan da ke gurin, nan take suka fuskanci abin da take nufi. Nan da nan kuwa gabaki ɗaya suka zagaye Aliyu, suka rirriƙe hannuwansa tare da yin cycle. A can jeji gudu take yi tamkar barewa, tana ɗarewa kan manya-manyan bishiyun da ke cikin jejin tamkar 'yar biri, yayin da take tsalle gashin kanta na tashi sama. Hakan bai bani damar ganin fuskarta sosai ba. Riƙe hannunta yake da wani ɗan ƙaramin biri, yayin da gefe guda kuma namun jeji ke mara mata baya. Nan take ta dira a ƙasa tare da baza gashinta. Masha Allah na iya furtawa a lokacin da na kicibis da kyakkyawar fuskarta, wanda ke lulluɓe da farin ciki da annashuwa. Sanye take cikin kaya wanda alamun birrika ne suka yi mata, domin gaba ɗaya kayan an yi amfani ne da ganyayyaki wajen saƙa shi. Limshe green eyes ɗinta ta yi, tana maimai da kallonta kan namun jejin. Sannan ta yi musu wani magana cikin wani yare da ni kaina ban san me ta ce ba. Nan da nan suka girgiza kai gaba ɗaya tare da watsewa, yayin da birarrukan suka fara ɗarewa kan bishiyu suna ɗiban kayan marmarin da ke kai. Ganin gaba ɗaya sun watse ya sa ta sakin murmushi, sannan ta yi wani irin tsalle. Nan take ta dira a kusa da wani jibgegen dutse wanda ke zaman kansa a cikin dajin. Ajiyar zuciya ta sauke tare da nufar ƙatoton ruwan da ke cikin dajin. Sannan ta shige ciki, nan take ta fara wanka. Ganin haka ya sanya birarrukan suka fara saukowa daga kan bishiyu, sannan suka ɗauki ganyayyakin suka tunkari inda take. Nan take suka zagaye ta da ganyayyakin tare da kare ta da su. Sai da ta gama wankan sannan ta fito daga cikin ruwan. Fitowa ta yi ta ga sun zagaye ta da ganyayyaki, sannan sun shirya mata kaya na ganyayyaki wanda za ta sanya. Murmushi ta sakar musu, wanda ya sanya dimples ɗin ta ƙara lotsawa. Cikin yarensu na birarruka ta ce, "Na gode sosai ‘yan uwana, ina matuƙar alfahari da ku, ina son ku sosai soyayya mara misaltuwa." Ta faɗa tare da janyo kayan ganyen da suka ajiye sannan ta saka. Fitowa ta yi daga cikin ruwan. Ganin ta sanya kaya ya saka suka ajiye ganyen da suka zagaye ta da shi. Tafiya ta fara yi tare da nufar inda dutsen da ke gabanta yake. Sai ta ƙarasa wajen sannan ta zauna tare da jingina a jikin dutsen. Ta shafa shi tana mai shafa sunan Amra da ke rubuce a jiki. Nan take fuskar ta ya canja daga walwala zuwa damuwa. Ganin kamar tana ƙoƙarin shiga cikin damuwa ya sa birarrukan suka tunkaro inda take, yayin da su ma sauran namun jejin suka nufo inda take. Nan da nan gwaggon biri ya ɗauke ta cak tare da cilla ta sama. Take kuwa farin ciki ya lulluɓe fuskar Amra. Nan da nan suka shiga yin wasa gwanin burgewa. Ajiye ta gwaggon biri ya yi akan wata ƙaramar giwa. Nan take kuwa giwar ta fara tafiya da ita, yayin da sauran namun jeji ke mara musu baya.
A America. What's wrong with you, Safira? Wannan ba tarbiyyar da na baki bace. Me yasa zaki dinga zuwa club, for God's sake? Sunanki Safira, amma kin mai da sunanki Diana saboda ba kya jin tsoron dukkan abin da zai je ya dawo ko? Matar ta ƙara she magana ranta a matuƙar ɓace. Miƙewa zaune wacce aka kira da Safira ta yi, sannan ta dubi mahaifiyarta ta cikin shagwaɓa ta ce, "I'm so sorry, Mom. Wallahi zan daina zuwa club, sannan na daina saka waɗannan matsatsin kayan, kin ji? Bana so ina ganin kina shiga damuwa saboda ni. I promise you that I will change. Kuma sunan Diana ƙawayena ne suka saka min a makaranta. Amma zan ce kar su ƙara kirana da sunan." Murmushi mom ɗin ta sakar mata sannan ta ce, "Kar ki manta, alƙawari kaya ne." Miƙewa tsaye ta yi tare nufar inda take, sannan ta zaunar da mom ɗin tata ta ce, "Yes Mom, I promise ba zan ƙara ɓata miki rai ba, saboda I love you so much, my mom." Rungume ta matar ta yi sannan ta ce, "That's my baby, I love you more than you do." Jin shigowar mutum ya sa su miƙewa tsaye tare da mai da kallon su inda suke jin takun mutumin. Washe baki Safira ta yi yayin da ta tafi da gudu tare da rungume shi. "Welcome back, Daddy, I really miss you." Bambare ta daga jikinsa mutumin ya yi sannan ya dube ta ya ce, "Oh my cute baby, wai yaushe zaki girma ne? So kike ki balla ni ko? Ji fa yanda kika taho kika wani rungume ni." Murguɗa baki Safira ta yi sannan ta ce, "Idan ka karye ai sai na fi kowa shiga damuwa." Ta faɗa tana mai kwashewa da dariya. "Shikenan, to na ji, wai ina mom ɗin taki take ne? Ki ce ta zo, na dawo mata da good news," cewar Daddy. Daga bayansa ya ji ta ce, "Ai gani nan, my one, ba sai ka neme ni ba." Da sauri ya je tare da rungume matar tasa sannan ya ce, "Na taho miki da daddaɗan labari, maza ku zauna." Zama suka yi suna mai fuskantar sa, ya kalle su ya ce, "Akwai ɗan yayana, yau ko gobe zai zo neman auren Safira. Kun ga idan aka yi engagement a nan sai mu koma Najeriya da zama, tunda an yi min transfer daga wajen aiki zan koma Naija. Kuma wanda zai zo neman aurenki shi ɗin police officer ne. Kin ga zaki kasance ko da yaushe kina da tsaro." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.